Kamar yadda kuke gani, ɗakin taro kenan na Lebo Kutigi da kenan Minna, babban birnin jihar Niger, inda ake haska wannan fim na Addini Na, wanda ya samu ɗaukan nauyin ɗan jarida ɗan uwanmu, abokin aiki da ke zauna a nan a Minna, wato Nuruddin Isyaku Daza. To, kamar yadda kuke gani, yau ne aka haska wannan fim ɗin, inda aka samu halartar manyan baƙi daga manyan jaruman fina-finai na Kano, wasu daga cikinsu wanda suka samu shiga wannan fim ɗin, da kuma jami'an gwamnati. Kamar yadda kuke gani, ɗaya daga cikin dai wanda ya samu halartar wannan fim ɗin shine kakakin majalisar wannan jiha, wanda kuma za mu tattauna da wasu daga cikin baƙi da suka halarci wannan taro domin ji daga gare su. Wato fim ɗin Addini Na dai, a taƙaice dai, a jawabin da kamar shi babban malami da ya ɗan yi a lecture akan fim ɗin, wato Sheikh Muhammad Khalid, fim ne da yake koyarwa akan mahimmancin addinin Musulunci. To, yanzu dai ba tare da mun ɗauka wani tsawon lokaci ba, za mu so mu bibi daga cikin manyan bakinmu da suka halarta wannan fim ɗin don ji da ga gare su. Kafin nan kuwa, wannan fim ɗin, wannan gidan TV mai albarka na Hijira TV tana cikin jerin gidajen TV da aka zaɓa da za ta haska wannan fim ɗin. Sai kasance tare da mu.
Wato yanzu fim ya zama rayuwa, ba wani mutumi wanda babu fim a aljihun shi matuƙar yana da waya. Saboda haka dole ne mu shigo cikin harkar, mu haɗa kai da 'yan film industries a san yadda za a yi a tace halaye da ɗabi'u waɗanda ba su dace da addini ba, a nuna musu su dawo kan turba. Wannan shine abin da ya dace. Kiranmu shine lallai ne musulmai su ba wa 'yan film industry haɗin kai domin gyara masana'antar fim ta dawo ta zama ta dace da ɗabi'unmu da al'adunmu da kuma zamanin da muke ciki.
To, shi dai akan Nuruddin Isyaku Daza na zo a dalili biyu. Na farko, shi abokina ne. Na biyu kuma, wannan abu ne dai akan addini. To, kasancewa na musulmi, dole in taho domin ƙarfafa mashi. Na biyu kuma, abokina ya irin wannan tunani, dole in zo domin ƙara jinjina mashi. To, akwai producer da ya zo ya faɗi wasu ƙorafe-ƙorafe da yake so a gabatar ma da gwamna. In Allah ya yarda za mu gabatar ma da gwamna, kuma za a samu sauyi a wannan masana'antar Allah ya yarda.
To, a uzu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A yanda shi mai bayani yayi, shi Ustaz Muhammad Khalid yayi, harkan fina-finai na da hanyoyi da dama da za su ilimantar da mutane, da za su fadakar da mutane, da kuma su sa mutane kan hanya bisa ga addini, riƙe addini gare su. So kaga a yau Allah ya ba Nuruddin Daza wannan hikima da wannan basira da ya fara da wannan fim din Addini Na. Na imani har ga Allah, bayan nan yanzu sauran masu fina-finai za su yi koyi da wannan abin da Nuruddin ya yi, su ma su ƙara fitowa, su zo na su yi nazari, su duba su ga abin da ya kamata su fito da shi a fim. Ba wai a dinga fina-finai ana koyin Indiya, ana koyin wannan, ana rawace-rawace da shaure-shaurensu ba, bai kamata ba. A fito a zo a zauna a yi fim da zai sa mutane su shiga hankulansu, matasan su shiga hankulansu, su guje halayen banza da shauransu, a rungumi addini, saboda a da yanda ba abin da ya cece ka illa ibadanka. So wannan abin da Nuruddin ya yi, fi sabilillah, ya yi ƙoƙari a matsayin shi na matashi, ya yi hikima sosai. Allah kuma ya taimaka masa da ya ba shi wannan basira ya fito da wannan fim din. Fata na Allah ya saka mashi da alheri.
Wannan abun mun zo ne, matashi ne yan uwanmu, kuma wannan abun Allah ya sa karamar hukuma namu ne, mun zo mu mara mai baya, tabbata cewa wannan abu ba nan ta saya, saboda zai bunƙasa mana kuɗaɗen shigowa da kuma wayar da kai mutane, al'umma, don fim ita kanta, wanda yake kallo zai san cewa zaman lafiya da kuma mutane da ya kamata. So alhamdulillahi, muna cikin farin ciki sosai, kuma za mu yi iya ƙoƙarinmu a gwamnatance mu gan mun ba da gudunmuwa abin da ya kamata.
Kusan kamfanin Abnur Entertainment mun saba da irin wannan abubuwan, amma fim kuma an yi fina-finai a wasu states ɗin da ya shafa harkan addini. A Neja ne dai Yanzu wani hoɓɓasa ya zo yana wannan shi abin nan saboda ci gaba da kuma kishin jihar entertainment ɗin Neja ya sa ya shirya wannan abun. Ba ya shirya don abin da zai samu ba, ya shirya don ya farfado da entertainment industry na jihar Neja ɗin.
To alhamdulillah, yau wannan babban rana ne ga duk matasa na jihar Niger musamman. Wannan rana da kuma wannan abin da wannan bawan Allah Nuruddin Daza ya yi ya nuna wa matasa cewa mutum da kansa ina ya zaɓa ma kansa hanyar da ya ga ya dace na neman abincinsa. A kowanne za ka ga shi sana'a hannu ne yake yi, ko kanikanci ko gini ko fulamba da sauransu. Shi kuma ya zaɓi nashi fannin da ya bi na aikin jarida da kuma aikin fina-finai. To duk wani abu da ka sani, musamman ma yanzu aikin fina-finai a Najeriya, a duniya yanzu ta zama wani masana'anta babba wanda cewa matasa in suka bi suna da hanyoyi daban-daban da za su karu a kai. Ɗazu da ake magana, akwai wani mai gabatarwa da ya magana ya ce ana maganan fim, ba wai ana maganan fim kawai da ake gani ba, akwai masu rubutu na fim, akwai masu koya maka inda za a shigar da kansu a gyara jiki da sauransu. To wannan dama kenan matasanmu suka samu da cewa za a iya shigowa wannan industry na fim. Tana da dama da yawa da ta ba mu. Kuma mu munan jihar Niger, in ka lura, muna da wajaje da duk lokacin da aka ce za a yi fim a wannan wajaje, wajaje ne da kowa yake so. Muna da wajaje kamar su in Gurara Falls, muna da wajaje kamar irin National Park na Kainji, muna da wajaje da dama da za a iya zuwa a yi. So haka za mu kira da al'umman jihar Niger, musamman matasa, yawancinsa su ga suna da sha'awa wannan, su nemi irin mutane suke shugabancin wannan abun don su samu shiga.
Alhamdulillah, Muhammad Sani, yawanci matsaloli da muke samu su ne 'yan kallo suna yawancin son su ga an yi fim na baɗala. In ka yi fim na baɗala ko wani abu, za su runguma su yada, amma in ka kawo abu na tsafta sai ka ga mutane ba su karsashi a kai. To ina ba 'yan kallo shawara na su azama, su dage su kalli wannan fim. In Allah ya yarda za su samu saƙo da za su yi alfahari da ita. To alhamdulillah, Muhammad Sani, abin da ya ƙarfafa min gwiwa shine don bullo da wata hanya da zan ba da gudunmuwa ga faɗakarwa ko yaɗa a saƙo na addini. Ba wai wannan saƙo kaɗai ya amfani mu al'ummar musulmi ba, har waɗanda ba musulmi ba ina gayyatar su su kalli wannan fim, domin akwai saƙo da su kansu za su fahimci menene musulunci. To yana ɗaya daga cikin abin da ya bani ƙarfin gwiwa nan assasa wannan aiki. Ai wannan fim ma, ka san ita abu da aka ce ma addini abu ne mai faɗi da baya yankewa, kogi ne babba. A 20 ga wannan wata, in Allah ya yarda, za mu sa ranar da za a ɗaura ɗambar ci gaba da ɗaukar wannan fim. To don haka ina mai tabbatar ma 'yan kallo yanzu ma aka fara, idan Allah ya yarda. Bayan wannan ma akwai wani fim da ke zuwa gaba wanda mun mashi lakabi da Kowa Ya Bar Gida. Fim ne wanda zai nuna asalin al'ada na arewacin Najeriya da aka watsar. Wannan tsaro ma da ake ciki ya janyo rashin watsar da al'ada, na ɗaya daga cikin abin da ya janyo lalacewar da ya kawo rashin tsaro a wannan wuri. To wannan abu da kake gani, sai dai mu ce mun gode ma Allah.
Duka duka abin da lokaci ya ba mu daman ɗauka kenan daga nan jihar Niger, tarayyar Najeriya. Sana a duba labarin Hijira.